Connecting wallet a CEX shine abin da ya fi ba wa mutane wahala, duk da dai cewa saura kwanaki kaɗan a rufe wannan yin connecting wallet na CEX. CEX mutane suna yin mining ɗin shi, amma da dama ba su san ya za a yi connecting wallet ɗin shi ba. Amma hanya mai sauƙi shine wanda za ka shiga cikin Play Store ka sauke wannan app ɗin mai suna sex.io, ma'ana za ka rubuta CEX a haɗe sai ka sa .io. Wannan exchanger za ta zo, za ka shiga cikinta sai kai verifying da ID ɗinka, ma'ana national ID card ko voter card. Me abin da ya kamata kai na gaba? Kuna tare da tashar Ɗan Isa Web3. Idan a Facebook ne, ku follow ɗinmu, idan a YouTube ne, ku yi mana subscribe. Domin samun yadda za ka kalli full tutorial yadda za ka yi connecting wallet ɗinka na CEX ko kuma yadda za ka yi verifying ɗinka, za ka iya kallon wannan link ɗin da za mu ajiye muku a description. Za ku yi following ɗinmu a cikin YouTube channel ɗinmu domin ku ga step by step yadda ya kamata ka yi connecting wallet ko kuma yadda za ka yi verifying ɗin shi. Amma hanya mai sauƙi shine dole sai ka sauke wannan app ɗin mai suna EEX. Exchanger ce mai zaman kanta, su ba sa buƙatar wani Tonkeeper ko MetaMask ko kuma Binance. To me za ka yi shine next za mu nuna muku yadda za ka yi verifying, saboda verifying ɗin yana da matuƙar wahala, amma idan kuka bi step by step za ku yi. Mutane da dama suna yin question cewa abin da yake ba su wahala shine password. Idan an zo za a sa ma wai upper case ko lower case. Upper case dai ana nufin capital letter, lower case ana nufin small letter. To idan dai har ka riƙe da farko, za ka yi amfani da hash ko kuma at, irin at kamar yadda ake sa na Gmail, za ka sa at. Idan sunanka ne, za ka sa caps lock na sunanka, ma'ana Aminu capital letter, M ɗin za ta bi da small letter. Sannan za ka iya sa wasu lambobi wanda za ka iya riƙewa kamar shekarun haihuwarka ko ƙarshen lambar wayarka. Za ka sa kamar Aminu at Aminu at 1990. To idan kai haka, za ka ga sun ma good a kowane gida, sai ka danna continue. Haka ake bi matakin da ake bi domin a samu a yi verify na CEX exchanger. After ka gama verify, sai ka zo ka shiga cikin application ɗinka, ma'ana na Telegram, domin ka bi ta cikin wannan procedure kamar yadda za mu nuna muku a cikin wannan bidiyon. Ai kallo lafiya.
CEX browser wacce aka fi sani da cex.ai, za ka zo ka ce create account. Yawwa, za ka zo ka sa email ɗinka wacce za ka yi using da ita domin yin register. Bacin ka danna, za ka zo ka yi creating password. Daga nan za ku ga an sa "Your password shall contain 10 or more characters." Lamba aka ce one upper case Latin letter, one lower case and one digit. To abin da ake nufi shine za ka yi amfani da caps letter, capital letter da farko, ko kuma ka yi amfani da wannan symbol ɗin na at. Yauwa, abin da yake ruɗar da mutane shine mutane ba sa gane cewa sai sun sa abin nan mai kama da at Yahoo. At ɗin farko, sai ka sa babban baƙi shine upper case, lower case kuma shine ƙaramin baƙi, one digit kuma shine number. Sai ka zo ka haɗa kalmomin da suka kai takwas ko 10, sai ka ce continue. Kana yi, za ka zo ka zaɓi nan gurin da aka sa ka zaɓi country. Ni daga Najeriya nake, zan zaɓi ƙasata, wato Najeriya kenan. Kai ma ya danganta daga ƙasarka, is depend on your country. Yauwa, wannan gurin da aka yi tick ɗin nan, za ka zo duk kai mark ɗinsu na terms and condition da kuma agreement na receiving occasional emails and the news from OKX, sai ka ce from OEX kenan. Your account email already exists. To kun gani, na riga ma ashe na ma yi register. To abin da ya faru shine zan koma baya sai na yi login. Yauwa. Maimakon instead of register, zan zo nan gurin in danna login. Yauwa, sai na zo na sa email. Yauwa, sai yanzu in sa password. Yauwa, akwai wannan recaptcha ɗin, verifying you are not robot. Za ka zo ka danna A matsayin kai ba robot ba ne. So suke dai su tabbatar. To. Na sa password ba daidai ba. Yauwa, ga shi nan wannan aba nan sai identity verification. Yauwa, za ka zaɓi ƙasa. Sai zip code, ya danganta da jihar da kake. Mu dai namu 720211. Sai state resident. Zan zo in zaɓi Jigawa. Sai city, zan zo in zaɓi Dutse. Street address. Sai apartment ko suite, shi optional ne, za mu iya zuwa gaba. Za a yi number requirement. Sai mu je gaba. Yauwa, please be read and scan your document for submitting. Za ka sa katinka ne a nan, abin da ake nufi kenan.